علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a irin wannan yammaci na wannan rana ta Asabar, yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya dace da 20 ga watan 6 miladiya 2015. Jiya mun soma wannan aya ta 55 cikin suratul Rum, bayanin bai kammalu ba, lokaci mana halinsa, to shi ya sanya aka sake karantawa. Mai tafsiri ya ce thumma rabata ta'ala ikhtilaf ahwalin nas. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya kulla alaka dangane da sabanin halayen mutane fi duniya, a duniya, bi ahwalihim yawmal qiyamah, da kuma halayen su ranar tashin alkiyama. Fagala sai ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da alkiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimun, masu laifi za su dinga rantsuwa, su ne kafirai, ma labisu, ba su zauna ba, fi quburihim, a cikin kaburburan su, ghaira sa'atin, in ba dan lokaci ba. A nan za mu ga cewa an ambaci sa'a sau biyu. Wa yau ta goma sa'a ya zamo mu'arraf bil alif wal lam, ma labisu ghaira sa'atin shi kuma ya zamo munakkar. Malaman tafsiri suna cewa, ko malaman ulumul Qur'an, suna duk lokacin da ya zo aka sake maimaita shi ba zai fita daga cikin hali ɗayan huɗu ba. Ko dai ya zamo sunan ya zamo duka mu'arraf, ko dai ya zamo munakkar, ko ya zamo cewa na farko mu'arraf, na biyu munakkar, ko kuma akasin haka, na farko ya kasance munakkar, na biyu ya kasance mu'arraf. Suka ce idan suna ya maimaito, na farko ya zamo mu'arraf, na biyu ya zamo munakkar, to na farkon ba shi ne na biyun ba, wannan fil ghalib. Amma a iya samu wani lokaci ya kasance shi din ne, gwargwadon yadda siyaƙin magana ya nuna. Wanda a nan da aka ce wa yawma taqumu sa'a, da yake nufi da sa'a shi ne tashin alƙiyama. To kuma ma labisu ghayra sa'ati, ba su zauna ba sai ɗan lokaci. Wanda wannan wani lokaci ake nufi ba da tashin alƙiyama ba. Gwargwadon abin da muka ambata kuma za mu maimaita na sabanin malamai, ko dai kabari ake nufi ko kuma rayuwar duniya. To wannan shi ne abin da malaman balaga suke cewa aljinasu tam, a ambaci zubin kalma da waccan da waccan iri ɗaya ko da ma'anar ya saba. Suna
Ya zamo na farko munakkar, sai aka sake maimaita shi mu'arraf, to wancan ɗin da shi ake nufi. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula. Kun ga ila fir'auna rasulan ana nufin Musa alaihi salam, fa'asa fir'aunur rasula Musa da alaihi salam ake nufi. To kun ga a nan na farkon shine na biyu.
To wannan alif da lam shi suke cewa al'ahadu dhikri, wato an riga an ambace shi dama, ba wai ta'arifin shi ake so a yi ba. Suka ce to amma idan ya kasance duka mu'arraf ne, aka faɗe shi aka maimaita shi, to nan ma dai shi ake nufi. Misali suka ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. To al'usurin farko shine al'usuru na biyu, to amma yusran na farko ba shine na biyu ba. Idan aka maimaita suna ya zama munakkar da farko, karo na biyu ma munakkar, to na biyun ba shine na farko ba. Shi yasa ake cewa lan yaghliba al-usru yusraini, babu yadda za a yi tsanani ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Domin fa inna ma'al usr, tsanani tabbata da shi yusran akwai wani sauƙi, inna ma'al usr kuma dai wancan usr da aka sake maitawa, to tare da shi dai yusran akwai wani sauƙi. To nan an samu yusraini wa usrun wahid, ina fata an gane. To wannan shine abin da zaka ga malaman balaga suna ambatawa, abin ne mai fa'ida a wajen ɗaliban ilimi. To Allah yake ba mu labarin abin da zai faru tun ma kafin ya faru, domin Allah shine ya san abin da aka yi da wanda ake yi da wanda za a yi nan gaba da wanda ba ma za a yi shi ba da zai yi wuya zai kasance. Kun ga alƙiyamar ba ta tsaya ba, amma kuma Allah ke faɗa mana abin da tabbas sai an yi shi ba makawa. Misalai da dama suna kasancewa ainihin a cikin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa domin tabbatar da manzancin manzo alaihi salatu wassalam, cewa kaza zai faru kuma abin sai ya faru. Sai ya ƙulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kun ga tun abun bai kasance ba Allah sai ya faɗa, ya ce da sannu wawaye sai sun faɗa, su ce ma wallahum, me ya juyar da su, an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar su wacce suka kasance a kai. To inda mutum mai rabon imani ne ya zama manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi magana kafin faruwarta da shekaru, to da yana inkarin gaskiyar manzancin sai yanzu me ya kamata yi? Ya dawo ya da cewa lalle annabin gaskiya ne. To irin wannan misalan suna nan da yawa da yawa da yawa, wanda Allah ke ta kafiran Qurayshawa sai sun faɗi kaza, to kuma sai sun faɗi kaza ɗin lokacin da aka faɗa kuma kafin su faɗan ne da shekaru, abin da ke tabbatar da gaskiyar manzancin manzo alaihi salatu wassalam. To Allah ke cewa yawma taqumu sa'a, ranan da alƙiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimun, masu laifi shine yahliful mujrimun, kafirai za su dinga rantsewa ma labisu, cewa ba su zauna ba. A nan mai tafsiri ya ce fil qubur, a cikin kaburbura ba su zauna ba ghairu sa'atin, in ba wani ɗan lokaci ba. Na ambata mana ajiya cewa waɗansu malamai suna cewa inkarin da waɗannan kafirai suke na daɗewa shine zama cikin kabari, kamar yadda a nan mai tafsiri ya ambata, kamar ayar da muka karanta, wani fi fi suri fa idahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina. Idan aka yi busan ƙahon alkiyama, to lalle babu shakka a wannan lokaci za ka ga mutane suna fitowa a guje da gaggawa a cikin kaburburansu. Kafirai suna cewa ya wailana, ya kai can mu, man ba'athana, waye ya tashe mu, min marqadina, daga wannan wurin bacci namu, wannan wuri da muke bacci, waye ya tashe mu? To idan mun tafi akan cewa a cikin kabari ma'ana suna nufin ba su daɗe ba sai ɗan ƙanƙanin zama a cikin kabari, to ƙila mai tambaya ya tambaya cewa to ai su arna ana azabtar da su a cikin kabari, kuma shi duk wanda ake ɗanɗana masa kuɗa ya fi kowa ganin tsawon lokaci, kuma za su sai ɗan lokaci ne ƙanƙani. Yanzu misali mutumin da Allah ya kiyaye, Allah ya jarrabe shi da ciwon wata gaba, ciwon haƙori, ciwon kunne, ciwon yatsa, ciwon kaza, to zai ga tsawon dare sama da kowa. To ya aka su kuma a nan idan a cikin kabari ne kuma nassi ya tabbatar cewa ana masu azaba, za su ga cewa gajartacce ne wannan, har su ce ma labisu ghaira sa'a.
Ba su zauna ba sai ɗan takaitaccen lokaci. To anan malaman tafsiri sai suka ba da amsa, suka ce domin bainan nafkhataini, tsakanin busa ta ƙaho guda biyu, mun sa akwai nafkhatu sa'iqi, akwai nafkhatul faza'i. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za a yi busa wadda kowa zai some, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya togace. Wasu suka ce ana nufin hamalatul arshi da waɗansu daga cikin mala'iku, Allah dai shine mafi sani. To a lokacin hatta wanda suke cikin kaburbura zai zama wutar da ake masu azaba da ita ta dusashe, kuma sai ya zama wani gyangyaɗi ya ɗauke su. To bayan wannan za a yi nafkhatul faza'i, wa nufikha fi suri fa fazi'a man fis samawati. Kaga kenan zai zama kowa ya razana ya tsorata. To sai malamai suka ce dan barcin da za su yi, idan mun ɗauka cewa suna nufin ba su daɗe a cikin kabari ba sai ɗan zama kaɗan, to wannan ɗaga ƙafa da aka yi masu, wannan suma da suka yi tsakanin busar ƙaho guda biyu, to sai ya mantar da su waccan azaba da ta wuce. Suna farkawa sai su ce man ba asana min marqadina, sai su ce ma labithu ghaira sa'a. To wannan a wajen malaman da suke cewa ana nufin maganan kabari. To idan mun tafi akan abin da wa'insu malamai kuma suka tafi cewa suna nufin zaman duniya, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha in labithtum illa ashara in labithtum illa yawma. To idan an tafi akan cewa suna nufin duniya, to nan kaga babu wani iskali, domin kamar yanda muka sha faɗa cewa duk wani abubuwa da mutum zai yi a lokacin da yake farke, idan bacci ya ɗauke shi ko da na minti 5 ne, duk ya manta da yayi kaza da kaza. Yana farkawa to sannan zai tuno da kaza da kaza, an yi kaza. To amma in ba haka ba zai ga cewa lalle babu shakka ba wani lokaci bane wanda yake mai tsawo. Wanda shi mai tafsiri akan wannan ya tafi cewa ana nufin zaman kabari, shi yasa ya fassara shi da chafil qubur. To dai za su yi rantsuwa cewa malami su ghaira sa'a, ba su yi wani zama ba sai dan takaitaccen lokaci. Allah sai ya ce kadhalika kanu yufakun, kaman yanda suka ɗimauce suka zamo sun rikice a cikin wannan rana ta alkiyama, to haka nan ma su kasance rikitattu ruɗaɗɗu a rayuwar duniya. Shine wasu masu tafsiri suke cewa yub'athul insan ala ma mata alai, ana tayar da mutum akan duk abin da ya zamo ya rayu a kansa a rayuwar duniya, abin da ya mutu yana yi. Kenan a rayuwar duniya sun zamo kaman wata leda a sararin sama, iska ta kada ta yamma, iska ta kada ta gabas, ta yi can da ita, ta yi can da ita. Ma'ana sun zamo ba su da istiqrari akan ra'ayi. Duk abin da za su fara ko da na kirki ne, da an zo an ce su bari za su bari, waccan guguwa ta kwashe su, waccan hayaniya ta kwashe su, ba su da istiqrari. Yanzu akwai mutumin da za ga bai da saiti a rayuwa, kawai shi komai ma daidai ne, abin da yake so shi dai ya ji ina kai ka karkata. Kana nuna cewa gawayi baki ne a fari ne, sai ce fat, shikenan sai ya ci gaba, a ci gaba da labari. Da ka ce balbela baka ce, sai ce kirin. Ma'ana shi dai kawai abin da yake so ya ji abokin magana mai karkata, duk abin da yake ra'ayi in baka ra'ayi shi ma ya aje wannan ra'ayin. To wasu haka suke, wanda ba a san dan adam ya zamo haka. Ana so ka zamo tsayayye mustaqimi akan kyakkyawan manufa, duk abin da yake gaskiya to ka tsaya akan sa ko da daɗi ko ba daɗi. To su a rayuwar duniya ba su da istiqrari. To shi yasa Allah ke cewa kadhalika kanu yufakun, haka nan suka kasance ana karkatar da su, shine yusrafuna anil haqqi, aka kasance ana karkatar da su daga barin gaskiya, ayi dini fi duniya, shine ana karkatar da su daga barin addini a rayuwar duniya. Kama surifu anil haqqi sidqi, kaman yanda aka karkatar da su daga tabbatacciyar gaskiya, fi muddatin lubsi fil qubur, a cikin muddan zaman da suka yi, ma'ana tsawon lokacin da suka zauna a cikin kaburbura. To sai Allah ke ta wa qala alladhina, masu tafsiri anan za su ga cewa ina jin an samu kuskuren bugu, wannan rabin ayan ya saraya. Akwai wa qala alladhina utul ilma wal imana kal mala'ikati wa ghairihim, sannan sai aka ce laqad labistum. Saboda ga masu tafsiri su nuna alamar da cewa rabin aya ya saraya da kuma wani ɓangare na tafsirinta. To lokacin da su kafirai suke cikin ɗimuwa da rashin tabbas da hayaniya, to su wanda aka ba su ilimi da imani suna nan a cikin hayyacinsu. Allah ce wa qala allazina utul ilma wal imana, sai wanda ya zamo an ba su ilimi da imani sai su faɗa, Su wane ne aka ba su ilimi da imani? Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ana nufin mala'iku da annabawa da mursalai da kuma malamai da suke kan gaskiya a rayuwar duniya. Lokacin da kowa ya ruɗe za su zamo a cikin hayyacinsu, lokacin da mutane suka rikice to su a natsu suke, to za su ba su amsa. Allah kuma sai ya ce allazina utul ilma wal imana, domin ya nuna wannan biyun sai sun haɗu. Ilimi shi kadai ba zai kai mutum tudun mun tsira ba. Nikan faɗa irin wannan munasaba cewa da kawai ilimi shine hanyar tsira, to sai a ce babu wani malami a ban ƙasa karkatacce. Wani za ka gan shi ya nunka ka 100 ilimi, kuma kai ka nunka shi so 200 a fahimtar addini. Domin shi ilimin ba shi ne shirya ba, ilimi hanya ce ta shirya. Idan Allah ya so mutum ya shiryu to sai ya shiryu. Shi yasa Allah ke cewa afara aita man ittakhadha ilahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Ba ni labarin wanda ya riki son zuciyarsa shine Allahnsa, ma'ana ya riki Allah a matsayin son zuciya. Son zuciya duk abin da ya ce yayi, ko da ya saba ma abin da Allah ya ce ayi, to zai yi abin da son zuciyarsa ya tsara masa. Allah sai ce wa adallahu Allahu ala ilmin, bai ce ala jahalin ba. To shi ya sanya kullum ka dinga roƙon ilimi mai amfani. Shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah shine yake ba da alhikima ga wanda ya so. Malamai suka ce alhikima shine al'ilmun nafi. Allah shi ke ba da ilimi mai amfani ga wanda ya so. Sai ce wa man yu'tal hikimata, wanda kuma duk ka bashi ilimi mai amfani faqad utiya khairan kathira. To wannan an bashi alkhairi mai tarin yawa. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ashe kenan ilimi sai ya haɗu da imani, sannan malami zai zama malami na ƙwarai, malamin da ya kamata a yi koyi da shi. Shi yasa wasu suke cewa malamai sun kasu kashi uku: akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ud daula. Akwai malamai na ƙasa, akwai malamai na addini, akwai malamai na al'umma. So ne ulama'ul umma? Malaman al'umma shine malamin da shi dai abin da yake so ya kalli fuskokin masu saurare, ba wanda ya murtuke fuska, abin da ya faɗa su mulƙalau, ciki lafiya baka lafiya, wasa da macijin tsumma in ji ɗan kama. Kaga wasa da macijin tsumma, a bashi kuɗi kuma bai sare shi ba, saboda ka ya fita ƙalau. To wasu haka suke a rayuwa, duk abin da zai faranta to shi za su faɗa, amma abin da zai sosa to wannan kam linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, haka suke. To wannan kaga su ne ulama'ul umma. Sannan akwai ulama'ud daula, su kuma malamai na daula, malamai na masu mulki, su kuma duk abin da ya shafi dokar ƙasa, ko da ta ci karo da nassi, to duk yadda za a kwalmaɗa nassin ya dace da ita sai an faɗa, sai an gyara. A'a, abin da yake tsira idan dokar ƙasa ta ci karo da nassi, ka nuna kaza ɗin nan kuskure ne, ko da kwa lalura ta sa za a yi shi, wannan bai halatta shi ba. Kaza ƙasa ta ce a yi kaza, ko ainihin jiha ta ce a yi kaza, wannan abin ya saba ma addini, to amma lalura ta sa ba yadda muka iya, to kaga dai baka halatta shi ba. To amma a ce sai kayi kwaskwarima, sai kayi ƙoƙari ka gyara, kayi fenti, to wannan gaskiya akwai halaka a ciki, wannan akwai zamewar kafa, domin akwai ran da Allah zai tutse ka kai kadai ya tambaye ka, ba wanda kake ganin fuskokin su a da. To sannan ulama'ul milla su ne malamai na addini. Duk lokacin da malami ya zauna kujerar faɗin addini, ya ji cewa yana wakiltar manzo alaihi salatu wassalam, ma'ana abin da yake daidai iya fahimta sa da addini, to shine zai faɗa. Ya rage ruwan mai saurare, ya maka daɗi ruwanka, bai maka daɗi ba shi dai ya fita. Kada ku ɗauka duk abin da mai gargaɗi zai faɗa wai shi yawon ku. Wallahi kai ma wani lokaci a matsayinka na mai wa'azi sai ka yi cin kunamar kwaɗo, kana faɗa kai ma kana ɗan yatsa na fuska, kai ma dai abin in so samu ne ba haka ba, dan kai ma ka san kanka da kanka. To amma ya ka iya, dole ka yi cin kunamar kwaɗo. Tana rabka masa harbi, yana tsalle yana abin nan, kuma dai amma dai dole dai ya samu dai sai ya ci abinci. To saboda haka dai wajibi ne abin da ka fahimta na gaskiya kaga cewa kai abin da zaka tsira a wajen Allah subhanahu wataala. To kenan dole ilimi sai ya haɗu da imani, sannan malami zai zamo malamin da ya kamata a koyi da shi. Allah ya saka mu a cikin su.
To saboda ka za su ba su amsa su ce laqad labithtum, tabbas kun zauna fi kitabillahi, a cikin ainihin ilimin Allah. Kitabullah malamai sun fassara shi fassarori daban-daban. Shi mai tafsiri ya ce fi ma katabahu, wato a cikin abin da Allah ya riga ya rubuta shi, fi sabiqi ilmihi, a cikin magabacin iliminsa. Wasu suka ce abin da yake nufi da kitabullah shine Allahul mahfuz, abin da Allah ya riga ya rubuta a cikin tsararren allo. Mu ɗin nan kamar yadda na faɗa wata munasaba, zaman mu a nan wallahi bai kasance ba sai da Allah ya riga ya rubuta. Ranan Asabar na 3 ga watan Ramadanan shekarar miladiyya 2015, sai mutane kaza sun haɗu wuri kaza, wane ya zama iri kaza, wane ya zama iri kaza, wane ya saka tufafi iri kaza. Wallahi sai da Allah ya tabbatar sannan muke kasancewa a haka a yanzu. Ba wani wanda zai yi abin da dama Allah bai riga ya tsara shi ba. To saboda haka wasu malamai suka ce shine abin da ake nufi fi kitabillahi, wasu kuma suka ce fi ilmillah. To duk dai ma'anan za ta koma zuwa ga abu ɗaya. Idan mun ce a cikin hukuncin Allah ko a cikin ilimin Allah ko a cikin abin da Allah ya rubuta, duk dai haka ne, ba abin da zai warware juna a cikin wayannan. To za su ankarar da su cewa kun zauna a duniya gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta za ku yi zaman ila yawmil ba'ath, har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Ma'ana kenan babu wani mutumin da zai yi zama ba shi Allah ya rubuto masa ba. Ya zama Allah ya rubuto masa yi shekara 100, ya zama yayi 50 ko yayi 70, ko Allah ya rubuto cewa 20 zai yi, ya zama sun kai 50. A'a, hakan ba ta kasancewa kamar yadda ainihin irin wannan nasoshi suke nunawa. Kun zauna gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa za ku zauna har ya zuwa tashin alkiyama. To in ku haka ne, fa hadha yawmul ba'th, to wannan wunin kuma ai shine wunin tashi, allazi ankartumuhu, wanda ku kasance kun yi musunsa, kun yi ja'in ja da kasancewarsa a rayuwar duniya. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance ba kwa sani, ba kwa sanin ku ahu aukuwarsa, ai la ta'tarifuna, ba kwa yin furuci, wala tuqirruna bi wuqu'ihi, ba kwa iqrari da ainihin cewa alkiyama za ta kasance. Kun kasance tun a duniya kuna shakkun tashin alkiyama, ko a aikace ko a faɗe. A aikace shine Allah ya ce mutum kada ya kaza sai ya yi, Allah ya ce ya kaza sai mutum ya kiya, kamar yana nuna cewa ai babu wata ranar sakamako. Kaga wannan ya karanta alkiyama a aikace ko da bai furta da bakinsa ba. To saboda haka yanda suka inkarin kiyama a rayuwar duniya, to yanzu ma kuma suna musun abin da suka kasance a duniya a lokacin da suka zo ran tashin alkiyama, tsammanin cewa wannan musu zai yi musu amfani. Allah sai ya ce fa yawma idhin, to a wannan wuni, la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum. Mai tafsiri ya ce bil ya'i wa quri'a bitta. Al-kufiyun, al-imamu Asim da Hamza da Kisa'i sun karanta la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum, domin ma'azira mu'annas ne wanda yake majazi ba haƙiƙi ba, shi yasa aka kawo ya'un wata ke nuna at-tadhkir. Sannan da Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir sun karanta la tanfa'u alladhina zalamu ma'aziratuhum. Akwai cikin surar da za mu je nan gaba, abin da ya sha abin nan suratul Mu'min, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'aziratuhum ko yawma la tanfa'u adh-dhalimina. To a can kufiyun sun haɗu da Imamu Nafi sun karanta da ya'un, nan ko shi ya karanta da ta'un, shi da wanda muka ambata. To duk dai ma'anar guda ɗaya ce, da yin tadhkiri da ta'nifi ma'anar ba za ta canza ba. Allah yake cewa a wannan wuni azzalumai uzurin su da kawo hanzarin su ba zai yi masu amfani ba fi inkarihim lahu, a cikin musun da suke yi. Mai tafsiri ya ce wa hamala taqlilahum li muddatil lubthi fil qabri. Allah subhanahu wataala a nan ya ɗauki karantawa da suka yi matsawan zaman da suka yi a cikin kabari itizaran cewa uzuri ne, ma'ana da suke ta cewa su ba su yi dogon zama ba, to Allah ya ɗauki wannan abu da suke yi a matsayin uzuri. To shi yasa aka ce to uzurin su ba zai yi musu amfani ba in ma uzurin suke nufi. Faqala sai ya ce inna zalika la yanfa'uhum, ya ce to ai wannan cewa ba su zauna duniya dogon zama ba, to wannan ba zai taɓa yi musu wani amfani ba. Wala hum yusatabun, kuma su ba za a karɓi hanzarin su ba, ai la yutlabu minhum al-utba, ba a karɓan hanzari a wajen su. Al-utba shine ar-ruju, Idan mutum yayi abin da ba daidai bai zo yana ba da haƙuri, kun ga yana nufin ya janye daga wancan abun. To shine ainihin al-istitab, shine ainihin al-utba, ai ar-ruju ila ma yurdillah, wato ma'ana komawa zuwa ga abin da zai gamsar da Allah da suke so su yi a lahira, to wannan ba zai fitar da su ba. Hausawa suna cewa na shiga ban ɗauka ba, ba zai kuɓutar da barawo ba. Saboda haka ballatana su sun riga sun yi satar dama ko, to tunda haka ne uzuri ba zai musu amfani a wannan wuni ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Mai tafsiri ya ce thumma Aqaba ta'ala ala ma'lumati sura, sannan Allah subhanahu wataala sai ya ta'qibi akan dukkan abubuwan da sura ta koyar, ma'ana ilimin mukan da suke cikin wannan sura, Allah subhanahu wataala sai ya ta'qibi akan su fi ma tashtamilu alaihi thalathu ayat, a cikin abin da wayannan ayoyi uku suka tattaru akai. Faqala sai ya ce wa laqad darabna, tabbas mun buga, shine ja'alna bil bayan, mun saka ta hanyar bayani, linnasi ga mutane, fi hadha alquran, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masalin, dukkan wani misali, tambihan lahum, domin faɗakar da su. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa duk wani misali, duk wani jawo hankali da ya kamata a faɗa wanda mai hankali zai yi amfani da shi, babu abin da aka rage. Yanzu da muka gama bayani akan misalin lahira, Allah ya faɗa mana cewa masu laifi za su yi tsalle su dare suna ba da uzuri, su ba su zauna ba a duniya sai dai ɗan zama kaɗan, ko ba zauna a cikin kabari ba sai zama ɗan kaɗan, su dinga rantsoyi. Duk wannan misalai ne Allah ke ba mu na mummunan ƙarshen wanda ya kangare mu umarninsa. Duk wasu misalai da Allah zai ba da na annabawa da suka gabata da al'ummatansu, da irin yadda annabawan suka yi tsayin daka, suka zage dantse a wajen shirya da al'umma, da irin rashin mutuncin al'ummatai suka yi, suka karyata saƙon Allah, suka ci zarafin annabawa, kuma ƙarshe ba su yi kyakkyawan ƙarshe ba su wannan al'ummatai sakamakon karyata manzanni. Duk Allah ya faɗi irin waɗannan karin Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Salih da mutanensa, Adawa da Annabi Hud, duk ba abin da Allah ya rage, duk ya faɗa daki daki, filla filla. Sannan aka faɗi yadda yanayin lahira take, ga yadda za a samu kai a cikin hali na kwanciyar hankali ko hali na matsala, Allah kiyaye daga matsala, ga halin yan wuta, ga yan aljanna, babu abin da Allah ya rage komai, domin kada Allah ya bar abu a rufe mutum ya ciza yatsa cewa da ya san za a yi kaza da bai yi kaza ba, to Allah ya riga ya yanke hanzari. Saboda haka yake cewa mun riga mun bayyana misalai daki-daki ga mutane a cikin wannan alkur'ani domin faɗakar da mutane. Wala in ji'tahum, mai tafsiri ya ce lamu qasmin, wannan lami ne na rantsuwa. Allah yake cewa tabbas da zaka je masu ya Muhammad, ya kai manzo alaika salatu wassalam, da zaka je ma al'ummaka bi ayatin, da wata aya, ya ce mithlul asa wal yadi li Musa, kaman sanda da kuma farin hannu ga Annabi Musa, la yaqulanna alladhina kafaru, da kafirai sun faɗa minhum daga cikin su su ce in antum, ku ba ku kasance ba, ai Muhammadun wa ashabu, suna nufin manzo alaihi salatu wassalam shi da sahabbansa, ba su kasance ba illa mubtiluna, face kawai ku mabarnata ne, makaryata ne. Ma'ana kenan yadda suke cewa lan nu'mina laka, mu ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjirna min ardi yanbu'a, har sai ka bubbugo mana da ruwa daga ƙasa. Muna cikin wannan talaucin ruwa, cikin busasshiyar ƙasa mai duwatsu a Makka, sai an sha wahala ruwan da za a kurba ma, kuma kai ka zo ka ce kai annabi ne. To in kai annabi ne, ƙasa ta bulbulo da ruwa ko ina yadda za a daina wahalar ruwa. Wasu suka ce au takuna laka jannatun min nakhilin, Ko kuma a'a, kawai Allah ya kawo maka wata gona ta dabinai wa inabin da kuma inabobi duk ga sanan, sai an je Madina kullum a samu inabi da dabino. To yanzu inda kai annabin gaskiya ne, Allah ya kawo maka katuwar gona mu ci mu da mutane mu gaskata ka, kuma sannan ya zama ƙoramu suna gudana duk ga ruwa ko ina, ba sai an je an ɗauko ruwa daga wani wuri sannan a ban ruwa ba. Kai suka dinga kawowa ko kaza ko kaza ko kaza, duk suka gama, ya ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. To da za a kawo ma duk baki ɗaya ba za su yi imani ba. Shi duk mutumin da yake so ya kauce ma gaskiya, to duk abin da kai kuma sai ya ba da uzuri akan wannan al'amari. Duk yadda za ka sai ya ƙoƙari ya kauce. Wai wani daga cikin marowata ya baransa ya zo ya dafo masa zakara ya kawo masa, shi kuma sai ya wauta ya kawo masa a cikin jama'a. Ya kalla ya kalla, da shi ya so ta shi kadai. To da ya rasa yadda zai ce, sai ya ce ainar ra'as, ina kan zakaran? Ce to ai mai gida ni ban zaci cewa za a so shi bai. Ce kai ka kusan me zakara? Duk wani ado ina ya kare ba akan wannan kegen nasa ba. To in wautar ka ta kai za ka ji ba ma son kanto uban jikin ma tafi da shi. Ka gona uzurin rashin uzuri ne, ma'ana yana so ya mutane ruwa, amma ya za a yi wata dabara ya zama ainihin ya fita sumul kalau, ya nuna bacin ransa ga wutar da aka yi masa. To kaga shi kenan. To saboda haka duk mutumin da yake so ya kauce ma gaskiya, duk yadda zai lankayo sai ya kauce mata. To shi ya sanya Allah subhanahu wataala yake nuna cewa kwantar da hankalinka. Abinda suke cewa wai a baka sanda irin ta Annabi Musa ko a kawo mata goyon ta Annabi Saleh, wallahi da za a kawo ba za su yi imani ba. Ai Allah yake cewa iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Suke ta idan kai annabin gaskiya ne, wannan watan ya dare ya zama rabi ya fada wani gefe, rabi ya fada gefe. Allah kuma ya sa watan ya dare, rabi ya fada wani ɓangare, rabi ya fada wani ɓangare. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Suka ce kai Muhammadu fa ya sihirce idanun mutu, amma dai abin da za a yi mu idan ya mana burin burin ba zai mutanen ƙauye ba, a fitar da mutane su je can su tari ƙauyawa su tambaye su me ya faru jiya. Suka tura mutane, duk wanda ya shigo muka sa ce kai da Allah me kuka gani a garin ku a jiya? Sai ai mun ga wata ya dare biyu, rabi ya faɗi can, rabi ya faɗi can. Suka ce sihirun mustamir. Wato ashe sihirin Muhammadu bai tsaya a Makka ba, hatta ƙauyuka ma duk ya ratsa. Kaga wannan rashin rabon ai imani ne. Ku kuka nemi cewa ayi kaza dan ku imani aka yi, to me yasa ba za ku imani ba? Shi yasa Allah ke cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Mutanen da azaba ta tabbata a kansu ba za su yi imani ba. Duk abin da za a faɗa musu wallahi sai dai in sun ga azaba, to lokacin za su yi imani, imani da ainihin ba zai yi amfani ba. To Allah ya kwantar da manzo alaihi salatu wasallam, ya kwantar masa da ransa, yake cewa duk misalan nan da aka yi ba zai amfanar da su ba, kuma kowace aya za ta zo ba za su yi imani ba. Wa in yaro kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaro sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Haka al'adan wani so kan gare ma Allah subhanahu wata'ala take. Shine za su ce in antum illa mutilun, ba ku kasance ba face mabarnata makaryata. Shine ashabul abatil, ku ashabul abatil, ku ma'abuta ƙaryace ƙaryace ne. Aw ma ji'tum, ko ku a'a ba ku zo ba, illa litubtilu adatina wa taqalidana, ba ku zo ba sai dan ku bata mana ainihin al'adunmu da kuma abubuwa da muka da iyaye da kakanni, allati warithnaha, wanda ya zama mun gaje ta min aba'ina, daga ubanninmu. Ma'ana duk abin da za a zo da shi za su ce a'a wannan kawai dabara ce, wannan abun wayo ne, ko kuma su ce a'a kawai dai kuna so ne ku raba mu da abin da muka saba. Ku duba mushrikan Qurayshawa suke cewa manzon Allah in kada la yudilluna an aliyatina law an sabarna alaiha, wallahi saura kaɗan ya halakar da mu ya batar da mu daga barin allolinmu, in ba da mun yi haƙuri mun dage ba tuni da ainihin ya riga ya halakar da mu. Ma'ana kenan duk abin da zaka zo da shi za su ɗauka bata ne, za su ɗauka ainihin ba daidai ba ne. Allah sai ce kazalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. To irin wannan toshewar zuciya tasu da irin wannan rashin fahimta tasu, to kamar haka ne Allah yake rufe zukatan wanda ba sa sani.
Illa zahiran min alhayati dunya, sai dai abin da yake bayyananne na rayuwar duniya. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun, wanda ya zamo rabkanannu ne gabarin lahira, kama tubiya ala qulubi haula, kamar yanda aka rufe zukatan wa'ancan. Sai dai a nan malamai suka ce Allah subhanahu wataala ba haka kawai karan farko ya rufe zukatan su kasa fahimta ba, a'a, falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace to Allah subhanahu wataala kuma sai ya karkatar da zukatansu, kenan su ne suka soma nisanta gaskiya, daga nan kuma ainihin sai aka nisanta su. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Allah sai ya ce wa manzo alaihi salatu wassalam, fasbir, kayi haƙuri, ala tahammuli azahu, akan jure ma wannan cutarwa tasu. Inna wa'adallahi, tabbas alƙawarin Allah bi nasrika alaihim, na taimaka maka akan su, haƙƙun, wannan abun gaskiya ne. Kun ga so da yawa Allah yana cewa manzon Allah fasbir wasbir, ana nuna cewa ba a cin ribar rayuwar duniya sai da haƙuri. Shi yasa kullum dan uwa ka zama mai haƙuri, kullum haƙuri kamar yadda mai waƙa yake cewa baya ɓaci. Duk wanda ya ce yayi haƙuri bai ci nasara ba, to ɗayan biyu, ko dai bai yi haƙurin ba kwata-kwata, ko kuma yayi haƙuri amma ba haƙuri mai kyau ba. Amma duk wanda yayi haƙuri, kyakkyawan haƙuri, to wallahi sai ya ci nasara. Manzo alaihi salatu wasalam ba cin fuska, ba wulakanci, ba tursasawa da ba a yi masa ba, amma yayi me? Ya haƙura. Da ƙarshe wa ya ci nasara? Shi ya ci nasara. To kenan ashe sinadarin cin nasarar rayuwa, bawan Allah, ka zamo mai haƙuri, kuma haƙurin wanda yake kyakkyawa. Shi yasa Allah ce fasbir sabaran jamila. Malamai suka ce as-sabarul jamil shine sabarul ladhi la jaz'a fihi, haƙurin da babu raki a cikinsa. Ka yi haƙurin amma ba za ka zo kuma kai ta kwarmato, kai ta raki ba, wallahi ni dai in dai ba dan dai haƙuri musulunci ne ya zo da shi ba, to ni dai gaskiya da na yi wani abu, amma dai shikenan dai, to amma dai bari dai ai a sake nan gaba za a ga. To kaga wannan ba haƙuri ba ne. In kai haƙurin to ya zan ba kwarmato, babu raki a cikinsa. Haka ake son haƙuri. Shi yasa wani ya ce as-sabru kasmihi murrun mazaqatuhu lakinna awaqibahu ahla min al-asali. Yace shi haƙuri ɗin nan ɗaci gare shi yanda ka san bishiyar asabir. Asabir wato shine wata bishiya ko ka ce judar ƙasa, akwai wanda ake ta judar ƙasa, tana da tsananin ɗaci. Yace murrun mazaqatuhu, ɗanɗanon sa mai tsananin ɗaci ne. To amma lakin awaqibahu ahla min al-asli, sai dai ƙarshen haƙuri ya fi zuma zaƙi. To kenan shi yasa kullum ake ce manzon Allah ya haƙuri, kullum ake ce masa yi haƙuri, ba wai dan babu yadda zai yi ba, sai dan haƙurin akwai alkhairi mai yawa a cikin sa, kuma dan mu mai koyi da shi. To Allah ce kayi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Menene alƙawarin Allah? Ya ce inna lanansur rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Lalle lalle Allah yake cewa inna lanansur rusulana, Allah ya kawo nuna taukidi kuma ya kawo lamul qasmi. Lalle sai mun taimaka wa manzanninmu tun a rayuwar duniya. Wa laqad sabaqat kalimatuna libadil mursalin innahum lahumul mansurun. Allah ke cewa kalmar mu ta riga ta gabata ga bayinmu wanda suke mursalai, innahum lahumul mansurun. Allah ya kawo mu'akkidat as-salasa, innahum la hum al-mansurun. Allah ya ce wallahi tabbas su ɗin nan su ne za a taimaka mawa. Kuma wannan cewa Allah zai taimake ka ba shi yasa wai ya nuna ba za ka sha wahala ba, ba za a bata ma rai ba. Manzo alaihi salatu wassalam kun ga a yaƙin Uhud me ya faru tare da shi? Aka karye haƙorinsa. Wani arne la'ananne ya zo dinga kafta masa sara da takobi, in banda manzo Allah ya sa sulke biyu da abin ya ratsa zuwa ainihin jikinsa mai albarka. Wannan ya sa manzo Allah sai da ya kusan kwana 30 baya lafiya, kuma shine zababben Allah. Kuma Allah na da iko ya aiko mala'iku su zo su lagutse waɗannan arnan, sai matsawa duk su mutu. Amma Allah dan yana rayuwar duniya sai an yi haƙuri a ciki. Wani arne ya zo ya yi rami da fatan Allah ya sa manzo Allah sallam ya zo ya fada, kuma Allah ya kaddara dokin sai ya fada a ciki. Manzo sallam ya faɗi, ya zama ainihin karfen kwalkwalin sa ya zama ainihin ya shige masa a jikin jiki. Wannan duk bai nuna cewa Allah bai taimaka wa bawansa ba. Ƙarshe me ya faru? Wanda suke adawa da shi, wanda ba su imani ba, aka kashe su. Wanda kuma suka sallama dole suka yi da shi ne shugaban na gaba ɗaya, suka sallama masa komai da komai, suka yi da cewa ƙarƙashin mulkinsa suke. To kaga wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Wanda aka ce an sa raƙumi 100 ga wanda ya kawo shi ko a mace ko da rai, Yanzu kuma gashi ya zo yana cewa ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton a yau zan yi muku? Qalu khairan akhun karim wa ibn akhin karim. Suka ce alkhairi muke sa rai, domin kai dan uwa ne mai mutunci, dan dan uwa mai mutunci. Yace izhabu fa antum mutlaqa, ku tafi shikenan, an ƙyale ku, an yafe muku. Wannan shine girma, wannan shine mutunci. To kun ga ashe Allah ya taimaka masa. Duk wanda suka ja da shi, to manzon sallam bai koma ga Allah ba face sai an kashe mutum gabansa ko kuma ainihin sai ya sallama ya bi. Wannan shi ba ƙaramin taimako ba ne. Addinin musulunci ya miƙe kafa inda ake jin tsoron ba za a faɗi musulunci ba, aka je aka faɗe shi kai tsaye. Wannan ba taimako ba ne, taimako ne kuma ainihin agaji ne. To kenan taimakon Allah yana nan, alƙawarinsa na gaskiya ne, ba zai saba ba. Allah ce wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, wanda ya zamo ba su sakankance ba, to kada su yi maka wasa da hankali, ma'ana kada su susuntar da hankalinka. Bil ba'thi, wanda ba su imani suka sakankance tashin alkiyama ba. Ay la yahmilannaka al khiffati wa taishi, da al khiffa da taishu duk ma'anarsu ɗaya, shine susucewar tunani, ya zama gabaki ɗaya an fitar da kai daga cikin hayyacinka. Ma'ana wannan gaba tana nuna mana duk gaskiyar da kake kai kuma duk yaƙininka da gaskiyar, idan aka ƙi mara maka baya a kai, to ƙarshe sai tunaninka ya canza. Me ya sanya yanzu ake cewa ana yaƙin cacar baki? Wani malamin mu yake cewa daga cikin rawa da ainihin harkan jarida take takawa a duniya, abin da ba shi da kyau idan an ga dama a ta koɗa shi, a ta koɗa shi, a ta koɗa shi, tun baka yadda ba shi da kyau ba sai ka yadda yana da kyau. Yau ka ji an ce mai kyau ne, gobe a ce mai kyau ne, jibi a ce mai kyau ne, sai ka ji ka fara tunani da fa kai ka gamsu ka sha faɗa ba shi da kyau, to sai ka ji yau a ce mai kyau ne, gobe a ce mai kyau, jibi, bana, baɗi, baɗin barɗa, sai ka kuma kai abu na ko gaskiya ne. Suka ce yanzu ko da fita kai sai mutane suka ce ai kunnen ka guda uku ne, kaga dariya za ka kai, ka san kunnen ka guda biyu ne. Can sai wani ce ah wani aka kunnen ka suka zama uku, kawai sai kai dariya ka wuce. Can ma sai ne ce ah wani kuma yau kunnan uku ne da kai. To ƙarshe idan ka sha kwana sai ka shafa ka ce wai dai abin ko haka ne, saboda bakuna sun yi yawa. To ka zo da gaskiya ka faɗa, wannan ya ce ƙarya ce, wannan ya ce sihiri ne, wannan ya ce waƙa ce, wannan ya ce dabo ne. To idan Allah bai tabbatar da kai ba sai ka fara tunanin to wai ko abin nan ya yake. To a nan malamai suka ce kamar yadda mun faɗa ina jin shekaran jiya ne ko jiya, duk irin wannan umarni da hani wanda Allah ya san manzon sallam ba zai yi wannan ba, ana nufin mu ba shi ake nufi ba. Manzon Allah, Allah ya sani cewa kafarsa ba za ta zame ba, kafarsa ba za ta yi rawa ba. To amma iri na irin ka, kada mu ga mun faɗa yau mun faɗa gobe, jibi gata mutane sun kareta sun bijire, mutum ya koma ya soma shawara ta to ko dai ni ma na tattara na ajiye tunda dai mutane ba su karɓa ba. Dan adam zai irin wannan tunanin. Ashabu tamma mutum ne mai kwaɗayin gaske, yara suna bin suna masa ihu ihu, sai ya ce ku yi can ga sadaka can ana raba gurasa. Da ya ga sun yi can a guje sai ce kai ko dai da gaske ne, shi ma sai bi su. Ma'ana ya ga dandazon yara sun yi can a guje sai ce to kace ashe da gaske ne, saboda haka sai bi su shi ma wajen ya samu. Ma'ana rai in ya ga kunzumin mutane sun tafi zuwa ga kaza, ko da ya gamsu ya ce kai to koko dai abin nan dai ba haka ba ne ba. To a nan da mu ake. Na faɗa cewa akwai umarni wanda Allah zai ce manzon Allah yi kaza. Kun ga yanzu Allah da yake cewa wabil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Manzon Allah yake faɗa mu wannan. To amma kuma kafin a saukar da wannan ayan ai mahaifansu duk gabaki ɗaya sun koma ga Allah. Amma sai ka ce imma yablughanna indaka antal mukhatab, kenan ashe ba da shi ake ba, da mu ake. Shi bai rayu da su ballantana ya zama wannan ainihin abin da aka ce ya ɗabbaka ta tare da su. To shi yasa malamai suka ce irin wannan umarnin duka ainihin da mu ake, irin wannan hana-hanan wala tuti minhum athiman aw kafura, ko kuma abin da ya shafi la tajal ma la ilaha akhar, duk da mu ake. To Allah da yake cewa kada wanda ya zamba su kankance ba su yi maka wasa da hankali, ya zamo ainihin sun sassautar da kai. Shi da ya ce ai la tatrukhu, kada ka bar wannan umarni na Allah ka doge a kansa. Mai tafsiri ya ce bada'ati suratu, ita wannan sura ta Rum ta fara bi wa'adillahi almu'minina, da alƙawarin Allah da yau mu'minai Fi nasarar Rum, na taimakon Rum akan Faris. Kun san haka nan aka soma alif lam mim ghulibatir rum har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah ya ce hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Bayan rinjayen da aka yi ma Rum, to su ma sai sun yi rinjaye. Ƙarshe sai ce wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada, alƙawarin Allah ne kuma Allah ba zai saba alƙawarin. To shine malam ya faɗa anan cewa ita wannan sura ta soma da alƙawarin Allah da yau muminai fi nasar Rum, a cikin taimaka ma Rumawa, fi bid'u isnin, a cikin shekaru da ainihin ba su wuce 9 ba. Ma'ana mun ce albidu shine daga 5 zuwa 7 zuwa 9, koko daga 3 zuwa 9. Wa khatamat, kuma ita sura sai ta cika bis sabri, da ba da haƙuri, hatta ya atiya wa'adullah, har alƙawarin Allah ya zo bihi, da wannan agaji da Allah ya nufin zai manzo alaihi salatu wassalam. Washtamalat, kuma ita wannan sura ta tattara ala rabtul ahwal, a bisa ƙulla alaƙa tsakanin halaye, bil hayatil insaniyyati dunyawiyya wal ukhrawiyya, wato na rayuwar dan adam ta duniya da kuma ainihin ta lahira. A ƙulla alaƙa tsakanin rayuwar dan adam ta duniya da ta lahira. Mun ji irin waɗannan misalan ko kuma abubuwa da Allah yake a rayuwar duniya da kuma wanda zai ainihin a lahira. To duk wannan sura ta ambata irin wannan. Sai kuma ainihin sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wannan sura, kamar yadda muka gani bayan Allah, ita ce suratul Luqman. Wane ne Luqman? Insha Allah ta'ala za mu ji idan mun zo shiga kissarsa insha Allah ta'ala. Mai tafsiri ce wa hiya 34 aya. Ita wannan aya ko wannan sura ta ƙunshi ayoyi 40, wato 34. To amma wannan a lissafin mutanen Kufa, amma a lissafin mutanen Madina aya 33 ce, domin su ba su lissafa alif lam mim a matsayin aya ba. Su mutanen Kufa sun lissafa alif lam mim a matsayin aya mai cin gashin kanta. To amma su mutanen Madina da na Makka ba su lissafa ta a matsayin aya ba, sai ya zama alif lam mim zuwa alkitabil hakim a matsayin aya ɗaya. Shi yasa anan mai tafsiri ya ce ta ƙunshi aya 34. Ya ce wa mawdu'uhar ra'isi, babban abin da ita wannan sura take karantarwa, tarbiyyatul aulad, shine yi ma yara tarbiyya alal akhlaqil hamida, a tarbiyyance su akan ɗabi'u wanda suke nagari, ɗabi'u abin godiya. Bayan Allah, wannan sura tana daga cikin surori da suka ƙunshi abubuwa na tarbiyya, wanda idan mun shigo ciki za mu buƙaci cewa mu jinjina kawunan mu don Allah, mu ji cewa da me da me muka rabauta, me kuma za mu nemo mu cika. Ana cewa ai yara tarbiyya, to za ga cewa ashe iyayen yaran masu ya kamata a yi tarbiyya galibi. To malam yake cewa ta ƙunshi tarbiyya, yi wa yara tarbiyya, a tarbiyyance su al akhlaqil hamida, a bisa ɗabi'o'i wanda suke abun godiya, kuma bi asali ba hakima, da tsarin magana wanda yake na hikima, la tab'udu an madarikihim, wanda ba za su yi nisa dangane da fahimtar su ba. Domin shi kansa yi wa yaro tarbiyya yana buƙatan ka sanya ya kamata kai ma yaro tarbiyya. Tarbiyya wato shine bin abu a rene shi da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Wani idan ya zo zai yi ma yara tarbiyya, to sai ya yi masu magana irin ta manya. Yanzu ko yanzu idan ka samu malamin makaranta, idan ya zan bai taɓa shiga aji na primary ko secondary school ba, a ce kawai lecturer ne shi dai ya saba ya lakta a wajen manya, to zai baka mamaki idan ya shiga ajin yara, don za ka ga baki ɗaya zai dinga musu magana irin ta manya, domin bai taɓa ta'amuli da yara ba. Haka nan duk malamin da ya zamo cewa malamin yara ne, malamin primary, secondary, to ƙarshe idan ya zamo sabon lecturer, To za ka yi mamaki idan ya shiga manyan sai ga yana musu magana irin ta yara na firamare wanda ya saba. To shi ya sanya ita tarbiyya tana buƙatar mutum a ce ya fahimce ta da kyau. In bai fahimce ta ba sai ga cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Akwai asalib na yara, akwai asalib wanda suke ainihin na manya, kamar yadda za mu gani ainihin suran ta nuna mana. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam mim, Allahu alamu bi muradihi bi. Allah shine ya san manufarsa da wayannan harufa guda uku. Kun sha jin abin da malamai suke faɗa, wasu sai kaza, wasu sai kaza, amma dai mafita shine Allah shine ya san abin da yake nufi da wayannan harufa guda uku. Irin su sun riga sun gabata. Muna da alif lam mim guda shida. Wannan ita ce ta cikon nawa? Ta cikon biyar. Mun yi albaqara, mun yi Ali Imran, mun yi Ankabut, mun yi Rum. Yanzu gashi muna yin Luqman ta cikon shida, ita ce as-sajada. To saboda ka alif lam mim sun zo har so shida a cikin Qur'ani, wannan ita ce ainihin cikon ta biyar. Yace tilka hadhihi al-ayat ayatul kitab. Yace waɗannan ayoyi ayoyin littafi ne, shine alqur'ani alhakim wanda yake mai hikima. Yace dhil hikma shine ma'abucin hikima. Kalma ta tilka ana amfani da ita zuwa ga abu wanda yake mai nisa. To sai dai malamai sun ce nisa kala biyu ne, akwai albu'dul hissiyu, akwai albu'dul ma'anawiyyu. Akwai nisa na gani da ido, akwai nisa na ma'ana. Idan muka ce albu'dul ma'anawi, nisa na ma'ana shine matsayi da daraja. Yanzu alqur'ani gashi ainihin gaba gare mu, amma an ce kuma tilka ayatul kitab, wayancan ma'ana dan ai nuni zuwa ga kololuwar darajar alqur'ani da matsayinsa, ma'ana kamar nesa yake da mu, nisa mai nisan gaske, shine ake nuni zuwa gare shi saboda matsayinsa da kuma daraja tasa, domin zance ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce tilka ayatul kitab, wayancan ayoyin littafi ne, shine alqur'ani. Aka ce kuma alhakim, wanda yake shi alqur'anin nan mai hikima ce, zil hikima, ma'abucin hikima. Duk abin da yake cikin alqur'ani zaka ga cewa cike yake da hikima. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Daga cikin ƙwarewan alqur'ani, kamar yadda mun faɗa cewa idan ka duba an yi shekaru 23 ana wahayin alqur'ani, amma baka isa ka ce zaka ga ƙwarewar can ta fita can ba, gwanin cewar can ta fita can. Duk mutumin da zai zamo mai koyarwa, mai ilmantarwa, idan yana ƙara shekaru yana ƙara gogewa. Kai idan kai rubutu a bana a ce ka wallafa littafi, shikenan sai ka ajiye shi ko kuma aka buga shi, kana ƙara karatu, kana ƙara ƙwarewa. Bayan shekara 5 ko 10 idan ka duba shi sai ka ga shirmummuka da dama, kaga cewa gaskiya ya kamata a yi na gyara can, na gyara can. A matsayinka na ɗalibi lokacin da kake karatu, yanzu da za a ce ka ajiye jarabawarka wacce aka yi matun a sakandare ko a primary, idan ka duba yadda ka amsa tambayar kai kanka sai ka bushe da dariya. A lokacin iya ƙwarewarka ne, iya ƙoƙarinka, amma sai ga ashe yanzu shirme kai. Saboda me? Saboda ƙwarewarka ta daɗu. Yanzu ka duba ƙere-ƙeren zamani, don Allah da motocin shekaru 30 da suka wuce da na yanzu, wanne aka fi nuna gwanin cewa da ƙwarewa? Kai ka san cewa na yanzu. Na da ya ake yi, mu dai mun san waɗansu motoci da sai an sa wani ƙarfe ana ta haka sannan su tashi. Wannan shine iya basiran baturen, iya fahimta su kenan. To amma kuma sai aka ci gaba, aka ci gaba, alifin a yi ki haka mai tsawo a zura. To yanzu ta ya ake yi? Kaga abubuwa ga sunan, wallahi a shekara 50 nan gaba ko 30 Allah shi san me za a yi, shi ya san irin na'urori da za a gani, domin ilimin yana nuna yana da duwa. To amma Allah tun wahayin da ya fara daga farko zuwa ƙarshe zaga duk kai ɗaya yake, domin ilimin Allah ba wanda za a ce ainihin ga sabo ga kuma da ke daɗe. Ilimi sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba lokacin da zaka ce Allah ya fi ƙwarewa lokaci kaza, iliminsa ya fi daɗuwa a lokaci kaza, ya fi tumbatsa a lokaci kaza. Kai ko ni mu ne muke da irin wannan sifar. Mutum ya tashi jahili bai sani ba, ya so mu koyo har ya kai ainihin wani geji da zai ji cewa eh na dan so mu sani shi da kansa ko da ba a faɗa ba. To amma shi alƙur'ani an nuna ƙwarewa da gwanancewa. Mun sha faɗa cewa hatta a lafazzansa kai ka san cewa akwai gwanancewa, akwai ƙwarewa a ciki. Na taɓa faɗa mana cewa akwai wani daga cikin kafirai yake cewa wannan alƙur'ani ba zancen Muhammadu ba ne.
Aka tambaye shi dalili me yasa haka, ya ce saboda dalilai guda uku. Yace dalilin farko, ya ce Muhammadu dan adam ne, ƙwarewarsa ƙaruwa take, ƙaruwa take, ƙaruwa take. Da zancensa ne sai an ga alƙur'ani na farko farko to bai kai ƙwarewan maganganu na ƙarshe ƙarshe ba, sai an ga gogewa da ƙwarewa a ƙarshe ƙarshe sama da farko farko. Amma ƙur'ani duk bai ɗaya ke zubi ɗaya, ba inda zaka ce can ya fi can. Yace sannan idan ka kalli ƙur'anin nan irin ƙwarewar da take ciki da gwanancewa, da Muhammadu ya faɗe shi ba zai ce Allah ne ya faɗa ba, domin yadda aka nuna ƙwarewa da gwanancewa zai so ya danganta abin ko don ya cinye, amma kuma sai ce zancen Allah ne. A ƙarshe ya ce akwai ayoyin da inda shi ne ya faɗi wannan to zai ɓoye su, irin walau ta ƙawwala alaina ba'd al-aqawil, irin fa in lam taf'al fa balagta risalata, irin wa tukhfi fi nafsika. Yace to irin wannan da a ce ba Allah ne ya faɗa ba shi ne da zai ɓoye su. To amma dai wannan sunan cewa zancen Allah ne, kuma sai dai kash bai musulunta ba saboda Allah bai so shi da rahama ba, wal iyazu billah. To alqur'ani dai littafi ne wanda yake na ƙwarewa, wanda yake ainihin mai ban mamaki a cikin dukan asalib nasa. To shikenan sai mu tsaya a nan, lokaci yayi. Abinda muka yi daidai muna fata Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah gafarta mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.